بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana barka da wannan lokaci, da fata Allah maɗaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu, sannan ya sanya mu a cikin bayansa masu yi masa biyayya ta kowace fiska. Karatu ya gabata a jiya akan abin da ya shafi muhallai da kuma wuraren da zakka ya zama wajibi. Ta yadda muka ga wasu ruwayoyi daga Immatu Ahlul Baiti alaihi salam, wadda muka karanta ruwaya daga Imamu Sadiq alaihi salam, wadda yake cewa in mutum ya hana ko da miƙdarin naira ne na zakka, wadda a ruwayan ya yi amfani da kuɗi na zamanin da a wancan lokacin, to in ya ga dama ya mutu ba Yahude, in ya ga dama ya mutu ba Nasare. Wata ruwayan kuma ta bayyana mana cewa wadda yake ya hana zakka to ba musulmi ba ne, ba mumini ba ne. Wadda za mu ga wannan wani abu ne mai girman gaske da ya kamata mai hankali ya mai da hankali a kansa. Sannan muka kammala bayani akan wuraren zakka da abubuwan da suka shafi zakka. Wadda a yau insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan khumusi kamar yadda ya riga ya gabata a baya. Wadda khumusi kamar yadda muka sani yana daga wurare cikin wuraren da wajibi ne a shari'ar musulunci ittifaqan. Shi'a da sunna duk sun tafi akan wajibcin khumusi, kawai sabanin da aka samu shine a wuraren khumusi din, wurin fahimtan aya din da sauran abubuwan da suka gabata, wadda malamai sun yi bayani a muhallinsu. Wadda ba laifi mu yi ishara zuwa ga wasu wurare da suka yi bayani akan shi abin da ya shafi khumusi. Wadda khumusi wani al'amari ne wadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah Maɗaukakin sarki da kansa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa inna lillahi khumusahu wa li rasulihi wa li dhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Waɗannan su ne wuraren da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya khumusi a kansu da nassin ayan Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai matsalan shine abin da ya kamata mu lura da shi a wannan muhalli ɗin shine matsalar rashin cire khumusi shine za mu ga cewa kuɗin da ba a cire wa khumusi ba, dukiyar da ba a cire wa khumusi ba tana zama dukiyan da haramun ne mai ita yayi tasarrufi da ita. Bi ma'ana sayayya da sauran duk abin da suka shiga layin tasarrufi haramun ne mutum yayi in dai bai cire khumusi ba. To kaga kenan khumusi wani al'amari ne wanda yake wajibi. Wadda Sayyid al-Qa'id ya Mujazul Ahkam ya kawo wata ruwaya wadda an tambayi Imam al-Jawad alaihi salam, wadda yake cewa an fassara wannan ayan, ganima da ta zo a wannan ayan, imamanmu alaihi salam sun fassara ta ba kawai ganiman yaƙi ba kawai, a'a duk wani riban da mutum ya samu, sai dai ƙarƙashin sharuɗa da zawabit wadda zai zo a nan gaba cikin karatu. Wadda an tambayi Imam al-Jawad alaihi salam akan wannan tambaya ɗin, mai tambayan ga abun da ya ce, akhbirni anil khumus a a'la jami'i ma yastafidu ar-rajul min qalilin wa kathir min jami'i adh-dhurub wa ala adh-dhiya'. Mai tambaya ke cewa Imam al-Jawad, ba ni labari akan khumusi, sanar da ni akan khumusi. Shin khumusi ya shafi dukkan abun da mutum ya samu ne na daga dukiya har ma da gidaje? Ma'ana abun da mutum ya samu kaɗan ne ko da yawa, har ma da abun da ya shafi gidajen da ya mallaka duk akwai khumusi a kansu? Sannan wa kaifa zalik, ta yaya? Sai ya zama na cewa Imamul Jawad alaihi salatu wassalam fakataba alaihi salatu wassalam. Imamul Jawad alaihi salam da wannan tambayan ya zo masa, sai ya zama ya rubuta da hannunsa mai albarka, yake ce masa al-khumusu ba'da al-ma'una. Wannan dalili ne da yake tabbatar mana da cewa Imam ya tabbatar da cewa khumusi yana cikin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Amma a yaushe mutum khumusi yake hawa kan dukiyansa shine bayan ya cire ma'una na shekara guda. Bi ma'ana, mutum a cikin abun da ya mallaka zai ware abun da zai ishe shi, wadda zai wadatar da shi daidai da gwargwadon halinsa, ba ya ɗiba da yawa ba, ba kuma ya karanta wa kansa ba, zai ɗibi gwargwadon yadda yake, gwargwadon halinsa.
Matsayinsa irinsa a yanayi na rayuwar yau da kullum, me da me ya dace da shi, nawa ya dace da shi ya kashe a shekara. To wannan miƙdarin, in misali muka ce wannan mutumin a matsayinsa da yake a yanzu, abun da ya dace da shi, abun da zai kashe a shekara shine miliyan 1 misali. To wannan farazi na farko kenan, in mun kaddara yana da kuɗin a ajiye, yana da dukiyan a ajiye wadda zai ishe shi shekara ɗin, ya mallaki abun da zai ishe shi shekara ɗin. To wannan zai zo ya cire wannan naira miliyan 1 ya maida abun da zai ci, abun da zai yi mu'amala da shi, abun da ya shafi ciyar da gidansa da abubuwan buƙatunsa. In a matsayinsa da ya dace da shi, ya dace ya zama yana da mota, zai sayi mota da sauran duk abubuwan da yake buƙata na rayuwa wadda suka dace da matsayinsa. To in mutum ya cire waɗannan abubuwa ɗin gaba ɗaya, to sai ya zama daga baya kuma ya zo ya cire abun da ya shafi khumusi. Abun da ya rage ɗin, in kamar yadda muka kaddara, in mun kaddara ya cire miliyan 1 shi ne zai ci a shekara guda, zai wadatar da shi a shekara guda, ba tare da ya wuce gona da iri ya yi israfi ba, ba tare da kuma ya karanta wa kansa ba, miliyan 1 zai ishe shi. To zai ware wannan miliyan 1 shine ma'una, shine abincinsa da abun bukatunsa na shekara, zai wadatar da shi. To abun da ya ƙara akan wannan miliyan 1 zai zo ya kasa shi gida biyar, sai ya cire kashi ɗaya a matsayin khumusi kenan. Don haka wannan shine abun da ya zama na cewa khumusi ya lizimtawa mutum ya cire. Nau'i na biyu kuma zai iya yiwuwa ya zama na cewa farazi na biyu, wannan in mun kaddara mutum yana da wadata ne, yana da kuɗin, yana da dukiyan aji. Farazi na biyu shine kuma ya zama mutum bai da wannan wadatan da zai iya cire abun da zai ci a shekara a lokaci guda, ya ce kaza zai ishe shi a shekara ya cire. A'a, ma'aikaci ne shi, ma'aikacin gwamnati ne, a wata yana ɗaukan naira kaza misali, a wata yana ɗaukan naira kaza. Ko kuma ɗan kasuwa ne, jarinsa kaza, yana samun riban kaza yau da kullum, aikinsa kasuwanci ne, ko ɗan ma'aikacin gwamnati ne. To shi wannan ya zai yi, tunda bai da wani dukiya ajiyayye wadda zai ishe shi ya zama na cewa ya ware bukatunsa na shekara. Shi kuma abun da zai yi shine, abun da ya hau kansa kenan shine ya zama na cewa ya sanya wata rana. In ma'aikaci ne, ranar da zai sanya shine daga ranar da ya fara karɓan salari, sai ya ga to daga wannan ranan har zuwa irin wannan ranan a shekara mai zuwa, daga ranan da ya fara karɓan salari har zuwa irin wannan ranan a shekara mai zuwa, sai ya ga me da me yawa yake da shi na buƙatunsa wadda ya kammala, menene ya rage na buƙatunsa wadda bai kammala ba. In ya haɗa yanzu tun daga misali muƙaddara ya fara aiki 1 ga watan Januwari shekara ta 2023, 1 ga watan Januwari shekara ta 2023, a sabuwar shekara ya fara karɓan salarinsa. To yanzu shekaransa shi wannan shine zai ci gaba da gudanar da rayuwansa, abun da ya karɓa na daga salari yana sayan abun da zai biya buƙatun kansa da abun da zai biya buƙatun iyalansa da sauran abun da ya yi kama da haka. Sai ya zama na cewa har zuwa 1 ga watan Januwari na shekara 2024, ya zama yanzu ya cika shekara ɗaya da fara aiki kenan. To sai ya zo ya zauna ya duba yanzu a halin yanzu menene ya mallaka wanda abubuwan da suka rage masa, tunda ya gama bukatunsa na shekara, yanzu me ya rage masa? To wannan abun da ya rage din, wadda ba ya riga ya gama biyan bukatunsa na wancan na shekaran, abun da ya rage ɗin nan zai kasa shi gida biyar, ya cire ɗaya a matsayin khumusi. Ma'ana in ma ya zama yana da dukiya a haɗe wadda zai cire bukatunsa na shekara, ya cire khumusi, ya kasa wannan abun da ya hau kai ɗin biyar, ya cire kashi ɗaya a matsayin khumusi, ko kuma ya zama a'a ya sa wata rana, misali ma'aikaci ya sa ranar da ya fara karɓan salari a matsayin farkon shekaransa na khumusi, sai ya zama na cewa zai ci gaba da gudanar da rayuwansa har zuwa ranan da zai zama na cewa ya cika shekara da fara karɓan salari. To a lokacin sai ya zauna ya duba abubuwan da ya mallaka wanda su ba sa cikin abubuwan da yake buƙata na rayuwansa, bi ma'ana ba zai sa gidansa a ciki ba, ba zai sa motan da yake hawa a ciki ba, abubuwan da suke sun haura bukatunsa na shekara, to sai ya tara su, sai ya kasa su gida biyar, sai ya cire kashi ɗaya a matsayin khumusi. Wannan shine abun da ya shafi a taƙaice al'amarin da ya shafi Khumusi, wadda za mu tafi cikin littafin da muke karatu a cikinsa na Muntakhabul Ahkam, wadda a ciki ne za mu ga hukunce-hukuncen da Sayyidul Khamenei dama zilluhu ya bayar akan abun da ya shafi khumusi. Wadda yake cewa Sayyidul Khamenei ya fara da cewa min al-wadha'if al-maliyya alwajiba alal muslimin daf'u al-khums, cikin wazifu, cikin ayyuka waɗanda suka wajaba akan kowane musulmi shine ba da khumusi. Dole ne kowane musulmi wajibi ne a kansa ya ba da khumusi. Sai yake cewa ay nisbati 20%, ma'ana abun da ya mallaka kashi 100 zai cire kashi 20, wannan shine khumusin wannan abun da ya mallaka din, wadda ƙarƙashin sharuɗa da sauran abubuwan da za su zo. Mas'ala ta farko, sai da ya fara bayani akan abun da ya shafi khumusi da cewa yajibul khums fi sab'ati umurin. Khumusi yana wajaba ne a abubuwa guda bakwai wadda zai zo ya ambace su. Saɓanin kuma inda za mu koma zuwa ga Mujazul Ahkam, za mu ga sai da ya ambaci cewa khumusi yana wajaba ne a abubuwa guda takwas. An samu ƙarin ɗaya kenan. To don haka a nan dai sai da ya ambaci bakwai, wadda insha Allah ta'ala bayani bayan mun kammala bayanin waɗanda ya ambata za mu koma zuwa ga kan wanda ya ambata shi a cikin Mujazul Ahkam. Wanda ya ci gaba da cewa khumusi yana wajaba ne a abubuwa guda bakwai, bi ma'ana in mutum yana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda bakwai ɗin, to khumusi ya wajaba akan wannan abu ɗin. Wadda abu na farko yake cewa ma yafdul an ma'unati sana min arbahil makasib. Muhalli na farko shine dole ne mutum zai cire khumusi cikin ribansa na kasuwanci ko na aiki ko na abun da ya yi kama da haka, na daga abun da ya ƙaru a buƙatunsa na shekara. Bi ma'ana mutum zai cire, kamar yadda muka sani a baya mun riga mun gani cewa shari'a tana ɗaukan mutum a matsayin mawadaci mai kuɗi idan ya zama na cewa ya mallaki abun da zai ci a shekara. To wannan a shari'ance mawadaci ne, a shari'ance mai kuɗi ne. To wannan ba zai karɓi zakka ba, ba zai ci zakka ba da sauran abubuwa. To hakanan muhallin khumusi ma wadda aya ta wajabta mana, imamanmu suka yi mana bayani a kansu. To shi kansa khumusi ɗin, wadda zai cire khumusi, zai cire khumusi ne na daga abun da ya ƙaru masa akan buƙatunsa na shekara, wadda mun riga mun yi bayanin yanayin a baya, wadda kuma tafsili a kansa zai zo. Sai na biyu shine ma'adanai da mutum zai iya mallaka, in ya mallaka wannan. Hakanan kanz, abunda mutum zai samu na daga dukiya wadda misali za a tono a rami ya samu a wani wuri ko abun da ya kama da haka. Gana'imul harb, hakanan ganiman da za a samu a wurin yaƙi. Sannan hakanan na biyar kuma ma yustakhraj min al-jawahir bil ghaws, ma'adanan da ake cirowa ta hanyar nitso, ta hanyar ninkaya a ruwa. Bi ma'ana in mutum yana aiki a teku, jiragen ruwa da sauran abun da ya kama da haka, akwai waɗanda suke iyo suna ciro kifi, wasu kuma suna iyo abun da suke nema shine ma'adinai. To waɗannan ma'adinan idan mutum ya ciro akwai humusi akan wannan. Sannan hakanan almal halal mukhtalit bil haram, hakanan idan mutum ya zama yana da dukiya, yana da wani dukiya, sannan dukiyan nan ya zama na cewa wannan dukiyan ya cakuɗu da haramun, bi ma'ana dukiya ne da yake da unwani biyu, halal ne wani ɓangare na dukiyan halal ne, wani ɓangare haramun ne. Bi ma'ana ya kasance yana bin wasu hanyoyi waɗanda ba su dace ba na haramun domin samun dukiya. Sai ya zama na cewa an zo wani lokaci da ya tuba, shi wannan mutumin ya tuba daga cin wannan dukiya ɗin na haramun, daga karɓan wannan dukiya ɗin na haramun, da mu'amala da wannan dukiya ɗin na haramun. Sai dai yanzu sai ya duba ya samu kansa cewa ba zai iya ware dukiyan da yake na haramun da dukiyan da yake ba na haramun ba a wannan muhalli ɗin. To yana daga cikin hanyoyin da ake bi a tsarkake wannan dukiya ɗin shine khumusi. Shine mutum zai cire khumusin wannan dukiyan sai ya zama dukiyan ya tsarkaka. Wannan shine wurin da sai ya ambata na shida. Sannan sai wurin da ya ambata na bakwai, al'ard, ƙasa allati yashtariha al-kafir dhimmi min al-muslim, ƙasan da kafuri wadda ya saye ta, ƙasan da kafuri ya saya daga musulmi. Amma wani irin kafuri ake magana anan? Kafuri dhimmi, bi ma'ana muna da kafurai kala biyu. Akwai kafuri wadda yake harbi, Kafirin da tsakaninsa da musulmi shine yaƙi. Akwai kuma nau'i na biyu na kafiri wanda yake kafiri ne amma akwai yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, akwai alkawari tsakaninsa da musulmi akan zai dinga ba da jizya da sauran abubuwan da ya kama da haka ƙarƙashin daular musulunci kenan. Sai ya zama na cewa to yanzu wannan kafirin na zaman lafiya wadda ba yaƙi tsakaninsa da musulmi, to shi wannan in ya sayi fili a wurin musulmi, to wannan filin da ya saya ɗin zai kasa wannan filin biyar, ko kuma kiman wannan filin ya kasa ta biyar sai ya cire guda kashi ɗaya. Sai wannan zai zama a matsayin khumusi kenan. Waɗannan su ne wurare guda bakwai da sai da ya ambata a wannan Muntakhabul Ahkam, wuraren da khumusi ya wajaba. Sannan kamar yadda na faɗa a baya, inda za mu koma Mujazul Ahkam za mu ga yayi bayani akan wurare ne guda takwas, wadda bayan mun kammala bayani akan wannan za mu koma kan wancan ɗin. Sai ke cewa al-muradu min al-kasb. Yanzu tambaya a nan shine, an ce khumusi ya wajaba akan wanda ya zama na cewa ɗan kasuwa, ma'aikaci, mai neman aiki yake yi ya samu abin da zai ci da sauransu, duk waɗannan khumusi ya hau kansu. To yanzu me ake nufi da neman awul fa'ida? Me ake nufi kuma da fa'ida, riba? Wani irin riba ake nufi? Min ar-ribh, abin da ya karo daga riban da ya samu. Sai ke cewa alladhi yahsul alaihi min khilalil takassub, wanda zai same shi ta hanyar neman kuɗin da shi yake yi din, wani hawi zalika da makamancin haka. Me ake nufi da shi? Ta hanyoyin da zai iya samu din, sawa'un ba bambanci, kana bit tijara, a kasuwanci ne, aw zira'a, ko kuma manomi ne, shi ma akwai khumusi a kansa. Hakanan bil ijara, ko kuma idan ya zama misali ya mallaki gidaje, wadda wannan gidajen yana ba ya sa haya a cikinsu, sannan duk shekara ko duk bayan lokaci ana biyan sa kuɗin haya, to su ma waɗannan gidajen khumusi yana ya hau kan, zai hau kansu. Sannan sai ke cewa amratibil amal, ko kuma ya zama na cewa wal wazifa, ratibi ne ake bashi, ma'aikaci ne na kamfani, ma'aikaci ne na gwamnati, ana bashi duk wata wani miƙdari na dukiya ko duk sati ana bashi salari, to shi ma wannan wajibi ne ya cire zakka, ya cire khumusi akan wannan muhalli din. Sai ke cewa wa malil waqf. Yanzu wannan ya kammala da wuraren da dukiyoyin da khumusi yake hawa kansu na daga dukiyoyin da mutum yake nema. Sannan sai ke cewa wa ammal irth, amma gado da mutum wani nasa zai mutu wanda yana da gadonsa, wannan gadon da ya gada din, wal mahar, da kuma sadaki, mutum mace a bata sadaki misali, wal hiba ko kuma kyauta, wal hadiya, shi ma kyauta muke cewa da Hausa, wal jawaiz, haka nan kyaututtuka. Bi ma'ana wannan suna da wurare mabambanta. Za mu ga jawaiz kamar misali mutum ya shiga wani gasa ko a sanya wani abu a ce in yayi kaza yana da kaza, wannan ja'iza ɗin da aka bashi. Wal huquq shar'iyya, haka nan haƙoƙi na shari'a da mutum ya karɓa, a bashi zakka ko a bashi khumusi, wannan shi ma. Sannan baya ga wannan, wa malil waqf, da kuɗin da aka sanya shi a matsayin waƙafi, wa malil zaman, da kuɗin da mutum ya zama na cewa biya ya hau kan, biyan wannan kuɗin ya hau kansa, to sai ya zama ya samar da wannan kuɗin da zai biya abun da yake kansa, to shi ma babu khumusi a kansa. Da duk waɗannan wuraren da ya ambata ɗin. Sai ke cewa wata amin, da kuma abun da ake yi na inshora, wanda mutum zai biya domin ya zama na cewa an tare masa abubuwan da suka shafi rayuwansa da zai zo a nan gaba da sauransu, wadda kamfanoni suna irin waɗannan abubuwan, wasu kamfanonin. Sai ke cewa wal malil muhammas, da kuma dukiyan da aka riga aka cire wa khumusi, wal qard, haka nan bashi, fa hadhihi kulluha la yasduq alaiha unwanir ribh fala yajibu fiha al khumus. Waɗannan wurare da aka ambata, sadaki, kyauta, kyaututtuka da ake ba wa mutum, zakka idan mutum aka bashi zakka, dukiyan da aka yi waƙafinta, biyan dukiyan da mutum zai biya bashi da ita, da sauran waɗannan wurare da ya ambata, dukansu ba sa cikin riba, ba za a kira su da riba ba, sannan kuma khumusi bai hau kansu ba. Waɗannan duk wuraren ba khumusi a kansu. Amma waɗannan wurare guda bakwai da ambatonsu ya gabata a baya, da kuma wuraren da ya ambata na daga wurin da ya zama na riba na nema, na kasuwanci, ma'aikacin gwamnati, ɗan kasuwa, mai aiki na aiki kenan, tunda kamar yadda muka sani ayyuka iri-iri ne. Akwai wanda zai zama aiki yake yi na kamfani, akwai wanda yake zama aiki yake yi na gwamnati, akwai ayyuka iri-iri. To duk kowane irin aiki mutum yake yi, wannan khumusin yana kansa.
Khumusi yana kansa inda ya cika sharuɗan da za su zo a nan gaba. Sai ke cewa amma waɗannan waɗanda aka ambata ba khumusi a kansu, sadaki da sauransu. Sai mas'ala ta uku yake cewa daf'ul khumus wajib, ba da khumusi wajibi ne. Me ake nufi da wajibi? Mun san wajibi. In aka cewa abu wajibi, wanda ya yi shi ya sauke abun da ya hau kansa, wanda bai yi shi ba kuma fa ya sabi Allah madaukakin sarki, sannan uquba zai biyo baya. Sannan sai da bai tsaya a nan ba yake cewa wajib bayan wajibi ne kassala, kamar yadda yake sallah take wajibi, haka ba da khumusi wajibi ne. Wasiyam, haka nan kamar azumi, kamar yadda azumi yake wajibi akan musulmi, haka khumusi yake wajibi akan musulmi. Ala kulli balighin aqilin, akan kowane wanda ya kai matakin taklifi, wanda ya zama ya balaga kenan, kuma yana da hankali ba mahaukaci ba, ladaihi ahadil umuri sab'a, yana da ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka ambata guda bakwai, na daga kanz, ma'adinai da ganima, da kuma abun da ya ciro daga ruwa na ma'adinai, da dukiyan da riban da ya ƙaru masa na daga bukatunsa na shekara. Sai yake cewa duk wanda ya mallaka a cikin waɗannan abubuwan in yana da guda ɗaya, wajibi ne ya ba da khumusi a kansu a wannan muhalli ɗin kenan. To sannan sai mas'ala ta gaba yake cewa idza lam yabqa ladal mukallaf shay. To yanzu muƙaddara mutum yana kasuwanci, ma'aikaci ne ko ma wane ne shi, sai zama ne cewa a ƙarshe dai muhimmi shekara ta ƙare ba abun da ya rage masa min al-arbah, ba wani riban da ya rage masa, bi ma'ana duk riban da ya samu ya sarrafa shi, ya yi amfani da shi a buƙatunsa na yau da kullum. To shi wannan menene hukuncinsa? Sai yake cewa za'idun an hajatihi, ba abun da ya rage wanda ya ƙaru akan buƙatunsa, duk ya yi buƙatunsa da su, wa masarifihi, da abubuwan da ya amfani da su fi tamamis sana, a shekara guda, sai ke cewa lam yajibul khumus alaihi. To shi wannan khumusi bai hau kansa ba. Bi ma'ana da za mu kaddara ma'aikaci ko ɗan kasuwa ya shekara guda, sannan a shekara gudan nan duk abun da ya samu yana sarrafawa ne a abubuwan da suka shafi rayuwarsa na yau da kullum. To tambaya shine, ba wani abun da ya rage masa, to shi wannan khumusi ya wajaba a kansa? Khumusi bai wajaba a kansa ba. Da dai za a an samu wani abun da ya ƙaru ne akan buƙatansa, shi ya zama wannan ya ƙaru baya cikin buƙatunsa, to wannan ya wajaba khumusi a kansa. Shi yasa sai ya ci gaba da cewa walakin idza baqiya fi akhir sana, sai dai idan ya zama na cewa a ƙarshen shekara wani abu ya saura, shay za'id, wani abu ya saura wanda yake ƙari ne an hajati, ƙari ne akan buƙatunsa, bi ma'ana baya cikin buƙatunsa, ya gama biyan buƙatunsa da abubuwan da yake samu, sannan wani abun ya hau kai, sai yake cewa bi haythu sarafa ala nafsihi wa iyalihi al-miqdar al-muta'araf, ya abun da yake samu a shekaran nan tsawon shekara, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da kansa da kuma sauran bukatunsa, sai ya zama na cewa wani abu ya rage, sai ke cewa yajibu fi za'id al-khums. To abun da ya hau kai din, abun da ya ƙaru din, dole ne ya cire masa khumsi. Wannan shine mas'alan, shine zabit din kenan, shine abun lura. Bayan shekara ya ƙare, dole ne mutum ya sanya shekaran fa, mutum ne zai sanya shekara. Ma'aikaci misali, shekaransa shine ran da ya fara karɓan salari, shekaransa ta fara. Da haka kuɗin da yake samu nan zai ci gaba da sarrafa shi, yana amfani da shi, ba ya wuce gona da iri wurin amfani da shi ba, ba kuma ya zama na cewa ya kankanta wa kansa ba, ya zama na cewa ya yi amfani da daidai bukatunsa. To idan ya yi amfani da daidai bukatunsa a ƙarshen shekara, ko ɗan kasuwa yana samun abun da yake samu na riba, yana amfani da shi, yana biyan bukatun kansa da na iyalansa, wanda ya wajaba ya biya musu, ya ciyar da su da sauransu. To idan ya zama a ƙarshen shekara sai ya zama na cewa shi wannan mutumin abun da ya rage masa na daga abubuwan ribansa, in wani abu ya saura wadda baya cikin bukatunsa, irin su gida, tunda ba za a ce dole sai ya raba gidansa biyar ya bayar ba, a'a, abun da yake cikin bukatunsa wannan dama bukatunsa ne, abun da ya ƙaru akan bukatunsa ne. Misali zai iya yiwa ya zama ɗan kasuwa ne, a kasuwancin da yake yin nan a shekara ya yi sa'a, Allah ya hore masa, ya mallaki gidaje guda biyu bayan gidan da yake ciki. To yanzu waɗannan gidaje guda biyu ba sa cikin bukatunsa, tunda yana da gidan da yake zaune a ciki. Yanzu waɗannan gidaje guda biyun da ya mallaka ta dalilin riban da yake samu ƙari ne akan bukatunsa, don haka humus dole ne ya cire musu humusi. Wannan kenan. Sai ke cewa law qattara ala nafsihi, Wannan wani ƙaddarawan ne sai zai bayar, yake cewa to yanzu muƙaddara shi wannan mutumin yana kasuwanci, yana samun riba, yana biyan buƙatunsa da iyalansa, sai dai kuma yana da mako, yana mako, ya yi mako wa kansa kenan, bai biya buƙatun kansa yadda ya kamata ba, yadda ya daidai da matsayinsa ba, bai biya buƙatun iyalansa yadda ya dace ba. Sai ya zama na cewa yanzu in mun kaddara miliyan 1 ne zai ishe shi a shekara, sai ya daure ya mammatse ya cicije ya kashe 800,000. Yanzu 200,000 ya ƙaru akan abun da ya kamata ya zama ya kashe a shekara ɗin. To shi menene hukuncinsa? Shine abun da sai zai yi magana akai, sai ke cewa walau qattara ala nafsihi wa iyalihi, da zai zama yayi ƙoro ya karanta wa kansa da iyalansa fi sarf, wurin kashewa biyan bukatunsu, sai ke cewa husiba bi khumsil mawjud akhir sana. To wannan abun da ya ƙaru ɗin dole ne zai lissafa shi a cikin abubuwan da zai cire wa khumusi a ƙarshen shekara. Bi ma'ana yanzu da zai ƙi miliyan 1 zai ishe shi a shekara, sai ya matsa kansa, ya matsa kansa, ya kashe 800,000. To a ƙarshen shekara da wannan 200,000 da sauran abubuwan da suka ƙaru a cikin abun da ya mallaka wadda ba sa cikin buƙatunsa, dole ne ya cire musu khumusi. Da haka wannan 200,000 zai raba ta gida biyar ya miƙa ɗaya. Sauran abubuwan da ya mallaka ma haka. Bi ma'ana zai ba da kashi 20 cikin 100 kenan. Shi yasa sai ya ci gaba da cewa akhir sana, sai yake cewa wala yastathni ma kana muqaddaran an yasrifahu minan nafaqa almuta'arafa. In ƙarshen shekara ta yi ba zai cire wannan 200,000 ba da muka ba da misali da shi, ba zai cire wannan 200,000 ba ya ce ai da na sarrafa yadda ya dace da ni a matsayin da nake, da na sarrafa dukiyan yadda ya kamata, to da abun da zan kashe shine miliyan 1, ni na matsawa kaina 200,000 ya hau. To wannan 200,000 ba zai cire shi ba in ya zo cire khumusi, su ma dole sai ya cire musu khumusi. Wannan shine mas'ala ta biyar. Sannan ina gaba laifi mu dakata a nan saboda gudun tsawaitawa, sai zama na cewa a darasi na gaba insha Allah ta'ala sai mu tashi a darasi na a mas'ala ta shida insha Allah ta'ala. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ya kuma biya mana dukkan bukatunmu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu yi masa biyayya a dukkan ayyukanmu. Insha Allah ta'ala inda mai tambaya bismillah yana iya yin tambaya sai ya zama an ba shi amsa. In kuma ba mai tambaya insha Allah ta'ala sai ya zama mun dakata a nan. Akan khumusi, inda mai tambaya akan khumusi ko cikin abun da aka karanta insha Allah ta'ala, in kuma babu to falillahi alhamdu sai ya zama mun kawo ƙarshen karatu ɗin, sai kuma gobe in Allah ya kai mu da rai da lafiya. To, Allah dai babu. Khumusi al'amari ne mai matuƙar muhimmanci wadda rashin cire shi yana sanya mutum a bala'i mai girman gaske, wadda da mutum zai san girman bala'in da yake ciki, to da sai ya gwammaci ya miƙa dukiyan gaba ɗaya. Saboda yanzu sallolin da yake yi da sauran abubuwan da yake yi zai zama na cewa suna cikin muhallin ishkali. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu da kuma biya mana buƙatunmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.